Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Jam'iyyar APC a Kano ta ce akwai matuƙar mamaki a naɗin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wa Yusuf Abdullahi Ata. Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya yi watsi da dakatarwar jam'iyyar NNPP ta yi masa. Rundunar Sojin Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta kawo ƙarshen hatsabibin ɗan bindigar nan Bello Turji. Yayin da wata gobara ta yi sanadiyyar ƙonewar shaguna sama da 100 a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 25 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, wato Alhaji Abdullahi Abbas, ya bayyana cewa akwai matuƙar mamaki a naɗin muƙamin ƙaramin ministan gidaje da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wa Yusuf Abdullahi Ata, sakamakon cewa shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Abdullahi Abbas ya bayyana hakan ne a yau Litinin a cikin tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC a Kano, yayin da yake tsokaci game da kalaman da ƙaramin ministan ya yi a kwanan nan na barazanar ficewa daga jam'iyyar. Ministan dai ya yi barazanar barin jam'iyyar ta APC ne idan har aka sake zaɓen Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar a karo na huɗu. Shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas ya shaidawa BBC cewa Yusuf Ata ba ɗan jam'iyyar ba ne, kuma sun yi mamakin dalilin da ya sanya aka ba shi muƙamin minista. Ya kuma ƙara da cewa su dai a wajensu a matakin jiha Ata ba ɗan jam'iyyarsu ba ne, haka ma a matakin ƙaramar hukuma, don ko a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 jam'iyyar APC ta ƙare a mataki na uku. Ya kuma ce ba su san lokacin da aka naɗa shi muƙamin minista ba, don kuwa sun sanar da shugaba Bola Tinubu cewa ba ɗan jam'iyyar ba ne, kuma ya yi wa jam'iyyar ta APC zagon ƙasa. A ƙarshe Abdullahi Abbas ya bayyana cewa burinsa shine zamowa gwamnan jihar Kano, ba wai iya jam'iyyar APC ba. A nan kuma jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta dakatar da sanata mai wakiltar kudancin Kano Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila tare da wasu 'yan majalisun tarayya uku. Sauran 'yan majalisun wakilan da aka dakatar sun haɗa da Ali Sani Madakin Gini mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, sai Abdullahi Sani Rogo mai wakiltar ƙananan hukumomin Rogo da Ƙaraye, sai kuma Kabiru Alhassan Rumo mai wakiltar ƙananan hukumomin Rogo, Kibiya da Bunkure. Shugaban jam'iyyar ta NNPP na jihar Kano Hashimu Suleiman Dungurawa ne ya sanar da hakan yayin wata tattaunawa da manema labarai a yau Litinin, inda ya ce an hukunta su ne bisa zargin yi wa jam'iyyar ta NNPP zagon ƙasa. Dungurawa ya shaida cewa zaɓaɓɓun 'yan majalisar da aka zaɓe su ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta NNPP sun shiga yin ayyuka da suka saɓa wa wato gwadaben jam'iyyar a kwanakin nan, inda ya soke su da gaza karewa da ɗaga martabar jam'iyyar duk kuwa da halaccin da suka yi musu na ba su takarda a lokacin zaɓe. Ɗaya daga cikin babban dalilin da ya janyo dakatar da Sanata Suleiman Kawu Sumaila shine taron aurar da 'yarsa da kuma ƙaddamar da wasu ayyuka a jami'ar sa da ke garin Sumaila, inda ya gayyaci jigajigan jam'iyyar APC ciki har da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dungurawa ya bayyana mamakin sa ganin yadda Kawu ya gayyaci mutanen da suka yaƙe shi a baya, yayin da kuwa ya share mutanen su na jam'iyyar NNPP.
A ƙarshe ya bayyana cewa ƙofar yin sulhu har zuwa yanzu a buɗe take, idan har waɗanda aka dakatar sun yarda da kuskuren su kuma sun nemi afuwar jam'iyyar, za su iya dawowa cikinta. Sai dai bayan dakatarwar da jam'iyyar ta yi wa 'yan majalisun na tarayya, Sanata Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum sun yi watsi da dakatarwar da jam'iyyar ta yi musu. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen Jami'ar Jihar Kaduna ta dakatar da yajin aiki da ta tsunduma tun a ranar 18 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani jawabi da shugaban ƙungiyar na ASUU reshen jami'ar Dr. Peter Adamu ya fitar ga manema labarai a yau Litinin. Adamu ya bayyana cewa sun yanke shawarar janye yajin aikin nasu wato da suke yi ne tun a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata. Ya ce gwamnatin jihar ta yi shirin magance matsalar ta hanyar sakin kuɗi nan take don fara biyan su kashi 60 cikin 100 na kuɗin albashin da aka riƙe musu a watan Satumba na shekarar 2017 da kuma alawus ɗinsu zuwa duba ɗalibai da suke yi wato da suke koyon sanin makamar aiki na wato na rangadin wato na zangunan karatu guda biyar. Ya ƙara cewa gwamnatin ta kuma amince da biyan albashi na tsawon watanni 5 daga watan Mayu zuwa watan Satumban shekarar 2023 da aka riƙe musu, da kuma sauran kuɗaɗe da suke bi a na ɓangarori daban-daban aƙalla guda biyar. Ƙungiyar ta nuna godiyarta ga gwamnan wato ta miƙa godiyarta ga gwamnan jihar Uba Sani bisa saurin shigar sa cikin batun, tare kuma da bayyana cewa gwamnatin ta nuna da gaske take wajen tabbatar da tsarin biyan albashi da kuma bayar da 'yancin cin gashin kai ga jami'ar. A ƙarshe ƙungiyar ta gode wa shugabancin hukumar jami'ar da kwamishinan ilimi da kuma dukkan sauran masu ruwa da tsaki, tare da umartar 'ya'yan ƙungiyar da su koma bakin aiki don ci gaba da gudanar da ayyukansu kai tsaye. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 070 60.
859911 ko kuma 08096399266. To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar Sojin Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta kawo ƙarshen hatsabibin ɗan bindigar nan Bello Turji. Babban daraktan ayyuka na hedkwatar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Emeka Onumajuru ne ya tabbatar da hakan a yau Litinin ta cikin shirin The Morning Brief na gidan talabijin na Channels. Emeka ya bayyana cewa a halin yanzu rundunar soji na sane da inda Bello Turji yake, inda ya ce ba zai yi ƙarin bayani a kai ba. Daraktan ya ce babu wani sulhu ko tattaunawa tsakaninsu da Bello Turji, inda ya ce a halin yanzu Turji ba shi da wani sukuni ko wato kuma ba zai iya tserewa ba saboda tsaro, inda ya ce nan ba da jimawa ba rundunar za ta ga bayansa da ayyukansa a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A nan kuma, hukumar gudanarwar jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina ta sanar da tafiya takaitaccen hutun mako guda wanda zai fara daga yau Litinin 24 ga watan Fabrairun nan. Rufe makarantar ya biyo bayan zanga-zangar da ɗaliban makarantar suka gudanar a jiya Lahadi zuwa yau Litinin, bisa zargin cewa jami'an rundunar tsaron fararen kaya ta jihar Katsina sun yi harbi tare da hallaka ɗaya daga cikin abokin karatunsu. Wani rahoto ya bayyana cewa jami'an rundunar tsaron sun harbi ɗalibin ne tare da hallaka shi har lahira bisa zargin sa da cewa ɗan leƙen asiri ne tare da kai bayanan sirri ga 'yan ta'adda. Shugaban jami'ar, Farfesa Armaya'u Bichi, ya sanar da hukuncin da hukumar makarantar ta yanke na rufe makarantar cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin, inda ya ƙara da shelanta cewa dukkan wato ya ƙara da shawartar dukkan ɗaliban da su wato da cewa da su tabbatar da sun bar harabar makarantar kafin ƙarfe 6 na yammacin yau, tare da bayyana fatan alheri ga hukumar makarantar da kuma ɗaliban. Aƙalla shaguna 100 ne suka ƙone a yayin tashin wata gobara a ɓangaren kayan abinci na babbar kasuwar Gusau da ke jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a jiya Lahadi, inda rahotanni suka danganta tashin gobarar da wutar lantarki wato bayan sa'o'i kaɗan da dawowa da wutar. A cewar rahotanni, gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 10:30 na daren jiya Lahadin, inda kuma ta ci gaba da yaɗuwa kafin jami'an hukumar kashe gobara na jihar da na tarayya suka kashe ta da misalin ƙarfe 2 na dare. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar wato na ɓangaren kayan abinci, Alhaji Inusa Saminu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici. Shugaban ya ce shagunan sun ƙone ƙurmus a yayin tashin gobarar, inda ya ce ba za su iya ƙididdige yawan asarar da suka tafka ba a halin yanzu, wadda ta kai ta miliyoyin nairori. Alhaji Saminu ya bayyana cewa daga cikin shagunan da wutar ta ƙone akwai manyan kantuna da ke ɗauke da busassun kayayyaki a ciki. Bugu da ƙari, Alhaji Saminu ya danganta ɓarnar da gobarar ta yi da samun tsaikon zuwan jami'an hukumar kashe gobara gurin. A cewar sa, bayan kiran ofishin hukumar ta kashe gobara da ke kusa, sun shaida musu cewa mota ɗaya da suke da ita ta lalace tsawon lokaci. Shugaban ya roƙi gwamnatin jihar da ta samar da motocin kashe gobara da kayan aiki, inda ya ce wannan gobara ita ce ta shida da aka samu a kasuwannin jihar, kuma hakan ya haifar da babbar asara ga kasuwannin, inda ya nemi da gwamnatin ta tallafa wa waɗanda gobarar ta shafa. Masu kallon mu, duka-duka labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗan uwa abokin aiki Mansur Umar, sai ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.